Yau ɗin nan wasa ake nuna na Life is a Dream. To wannan wasa an fitar da shi ne daga asalin tsohon wasa ne da wani ɗan ƙasar Sipaniya ya rubuta mai suna Calderon. Ku bari in duba kafin in tauna harshe na. Aha, Pedro Calderon de la Barca. Bari in faɗi yadda, Pedro Calderon de la Barca. To a cikin wasanninsa aka zaƙulo wannan Life is a Dream ɗin, aka sabunta shi. Shi wannan ɗan uwa namu Latif Abubakar ya sabunta wannan wasa, ya ɗauko wata ƙabila a nan cikin ƙasar Ghana, ya mai da wasan, zan iya cewa kwaikwayo ne, ya kwaikwayi wasan, sannan ya mai da shi kamar namu na cikin gida. To shine a yau ɗin nan ake nunawa a nan cikin birnin Accra, wato ya ma sunan wurin nan, International Conference Center. International Conference Center. Jiya an nuna, yau ma gashi an ƙara nunawa, kuma mutane da dama sun zozzo. Ni ɗin ma dai ban daɗe da shigowa ba, na ce to bari in zo in ɗan yi wannan ɗan ƙaramin bidiyon saboda in nuna muku inda nake. So Maryam Muhammad Bawa ce, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Event planner, he's a project manager, he's, I don't know what he's not yet, but he is Latif Abubakar.
Wanga wasa ya fito Spain. Spanish ambassador Ghana ya kawo kaman yana son mu yi wanga wasa daga Ghana. To na ni ma na karanta takardar da ya kawo na gan kaman ba yana da kyau sosai. Muna abu ne da mutane za su iya su koya abu ciki. Shi kuma muka yarda kaman shi dai mun yi. Amma ba mu yi shi kaman kan da yan Turai suka yi nasu. Mun yi shi ya yi kaman mutanen Afirka da kanshi. Kan da culture mu yake nan, kan da zaman mu yake, haka muke so mu yi shi. Sai sa mun zana namu ya conform to kayan da muke yi cikin Ghana. Sai kuma an ka duba subject matter, abin da wasan ke gwadawa ne. In ka duba content na ka ga kamar wallahi wanda bai samu ya duba ba, ya yi asara.
Akwai wasu challenges da kai facing lokacin da kuke aikin wannan wasan?
Oh, definitely. Challenges dai, kin sani yanzu dai talent akwai, masu iya su yi wasan akwai su. Akwai mutane da yawa da yawa da suka yi wasa, amma samun kuɗi ne, companies da za su sponsor, za su invest, shi ne challenge guda da ke ciki.
So mutanen da suka zo, ka iya cewa sun kai nawa?
Oh, mostly nan, mutane suka zo sun kai around 1,500. Haka nan ne, don originally yana ɗaukan 1,200, amma wanga mun sa kujeru ciki. Shi yasa mu ya mun accommodate mutane 1,500. Insha Allah, mun gode ma Allah.
So alhamdulillah, da ka yi tunanin cewa mutane za su yi yawa haka?
Eh, ai muna yi, this is not our first time. Mostly mutane na son wasan mu sosai. Anytime da muke wasan ga, muna wasan May, September da cikin December. Sa kowane time da muke wannan wasan muka fara announcement, muna samun mutanen da suke son wasan mu su zo. Yasa dai da ikon Allah muna da imani, mun yi imani kamar shi sun zo. Wannan wasa dai babban wasa ne da zai faru daga Afirka. Ana kiran shi wannan wasa the Second Coming of Nkrumah. Mutanen da suka taimake Afirka ya samu independence, su duka suna cikin wannan wasa. Babban wasa ne da Dr. Kwame Nkrumah, first president in Ghana, ke lead wannan wasa cikin play. Sai sa dai ya an fara wannan premiering nan 21st September. An yi shi rana da yawa dai, amma duka ya fara 21st September. Ina sani kamar mutanen da ke son su sani batun wannan wasa, sun iya su te theafricanfestival.com. Akwai kowane information batun ticketing da batun wasan duka kan wannan website, theafricanfestival.com.
So To mun zo mun kalli wannan wasa kamar yadda na faɗa muku da Latif Abubakar shine ya zamanto daraktansa. Wannan wasa ba irin wanda ake zuwa a je a kalla ba ne a sinima ba, a wannan live aka yi sa akan stage gabaki ɗaya. Mun ga gabaki ɗaya waɗanda suka kasance su ne jaruman cikin wannan wasa, sannan kuma mun ga ni mai mazance ne muka komai da komai kawai. Shi yasa ku da muku samu dama kun zo ba zai muku gwalo ba, amma zan iya ce muku kada ku damu da akwai waɗanda suke nan tafe da suke da alaƙa da al'adu. To gabaki ɗaya wannan lokaci an riga da an nuna wannan, amma zuwa watan Disamba kuma ya ce za a sake nunawa. Sannan da akwai wanda kuma yake sabo ne, kun riga da kun ji bayanin da ya yi, zuwa watan Satumba shi ma insha Allahu za a zo a nuna shi kamar yadda aka nuna wannan. Mu dama abin da muka saba yi shine mu ta bibiya har mu san inda ake abu mai kyau, mu zo mu ɗauka mu kawo. Ku ci gaba da kasancewa tare da MMB Hausa, muna nan tafe da abubuwan nishaɗantarwa da dama. Maryam Muhammad Bawa ce taku a koda yaushe. Kada ku manta ku yi liking, ku yi following, sannan kuma ku yi sharing zuwa ga masoyanku. Assalamu alaikum.